Da shi annabi yake tasirantuwa, sai dai abu ya tasiri da annabi. Wa huwa allazi haqqaqa al-haqqa fa sara al-haqqu haqqun bi tahqiqi Muhammad rasulillah. Nurani rabbani man nawwara al-akwana wala an-nura illa tatahu.
Na'am.
Huwa nurullahi al-a'la alladhi qala fi qadrihi: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. نبينا هو نور الله الأعلى مشعشع الذي لا يدرك إدراك كل عاقل حوله، لا أحد الذي يهتوي معرفة رسول الله، فرد في كل مجال لا يتأتى أن يصنى بطارف. عظمه الله وأكرمه الله وأعلاه الله فوق الإليين.
Na'am.
لا يوجد أحد فوق محمد رسول الله. جزت قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء. ما أكرم هذا النبي الفاضل صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ‘Yan uwa masoya Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ina za ka sa farin ciki, ina za ka kai farin ciki lokacin da ka ga ‘yan uwa an haɗu ba don komai ba sai don dalili aqwad dala'i, mafi girman dalilai, dalilin da ya kai Ubangiji ya tseratar dan shi, dalilin da ya kai Allah ya yi halitta sabida shi, dalilin da ya kai Allah ya yi afuwa dan shi, dalilin da ya kai a shiga aljanna alfarmashi, dalilin da ya kai a shiga wuta dan an saba umarnin shi, dalilin da ya kai a yi rahama dan shi, dalilin da ya kai a yi afuwa dan shi, dalilin da ya kai a yi jin kai dan shi, shine Muhammadu Rasulullah. Mafi girma cikin halittun Ubangiji. Gashi dai bawan Allah, amma kaf cikin bayin Allah babu kamar shi, Muhammadu Abdullahi Sayyidu Khalqihi. Lallai bawan Allah ne, amma shugaban bayin Allah, ya fi kowa matsayi. Ba a cewa ga annabi ga wani, in aka ce annabi to magana ta ƙare. Shi a haka Allah ya halicce shi. Idan kana tuna annabi sai ka kalli kanka, ka tuna wai kai ne a wannan al'umma. Yanzu malam ya gama gaya mana kuntum khaira ummati. Da Allah haka kawai Allah zai ce ma kuntum khaira ummati? Waye kai? Me kai? Ko carbun guda nawa ka ja in aka ƙirga tunda aka haife ka zuwa yanzu, adadi nawa ka ja? Duk abin da ka ja bai kai tasbihin wani mala'ika na minti ɗaya ba. Da me har ka burge Allah ya ce maka kai ne mafi alkhairi? To ba kai ake kalla ba, mi'yarul ali.
Na'am.
Muhammadu Rasulillah. Shi annabi tatabaha bika al-usul wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Shi ne ma'aunin Allah. In ka raɓu da annabi sai ka samu girma. In annabi ya zo inda kake sai ka samu girma. La ya ta'assaru bi shay'in bal shay'u ya ta'assaru bihi. Ba abinda da shi annabi yake tasirantuwa sai dai abu ya tasiri da annabi. Kamar yaya? Ai muna da watanni guda huɗu masu alfarma, ko?
Na'am.
Inna iddatu shuhur inda Allah 12 shahran min kitabillah, ko? A ciki ya ce minha arba'atun hurum. Allah yana da watanni masu alfarma, a cikin su akwai watanni guda huɗu, guda uku a jere suke, annabi ya ce guda ɗaya farda: Zulqa'ada, Zulhijja, al-Muharram. Wanne ne wanda cikon ɗayan shine watan Rajab? Kaga ba a jere suke ba.
To da a cikin ɗaya daga cikin watannin nan aka haifi annabi, sai a ce a to ai daman za a haifi annabi a watan mana saboda watan alfarma ne. To shi annabi bai cin alfarmar wani balle wata, sai dai watan ya ci alfarmarsa. Shi yasa da ya tashi zuwa sai ya zo Rabi'ul Awwal. Da ya zo Rabi'ul Awwal sai ya fifici watanni da annabi. A karan kanshi Rabi'ul Awwal bai da daraja, an fahimce ni? Amma da annabi ya zo a cikinsa sai ya fi kowane wata daraja. Da me ya fi yanzu? Da annabi. Ya akan ya fi kowane wata daraja? Saboda shi a cikinsa mafi alkhairin duniya da lahira ya sauka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah bai da abin da ya kai annabi. Ka sani baka sani ba, ka yarda baka yarda ba, ka gane baka gane ba, a id nazaran fil khalqi ta'alan bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha. Ƙara kallo cikin halitta, za ka san irin annabi Allah bai ba, kuma Allah ba zai irin manzon Allah ba. Daga Allah ba sai shi. Kana cewa la ilaha illallah, dole ka ƙare da Muhammadu Rasulullah. Kuma shi ba abin Allah sai da shi. Mai yudi'in rasula faqad ata Allah. Ba wai mai yudi'in rasula kuma ka dawo ka ba Allah ba, a'a, kawai mai yudi'in rasula, ka ba annabi, to faqad lallai haƙiƙa tauƙidi ata Allah, ka ba Allah kawai. Ba a buƙatar a ce ba Allah dawo ba annabi, a'a, shi bin sa kawai bin Allah ne. Duk wanda ka bi ba annabi kuma ana neman ka ba Allah.
Na'am.
Ba a samun biyayyar Allah ta wani annabi, kowa ya shi.
Babu.
Shi ne shi yake faɗa ko fa ayu jami'in rusuli ayu Muhammadu fa minhu ilaihi kullu sha'anin mu'ammama. Yace mawahib rabbul arshi baha Muhammad. Duk wani abu da Allah ke badawa daga annabi ne malam. In ka kewaya ka kewayo za ka samu ta hannun annabi aka samu. Innama Allahul muti wa ana al-qasim. Allah ke bani ni kuma in raba. Wani irin annabi ne wannan? Sai ka ce malami ya fi kowa ilimi. To shi ɗalibin Allah ne, shi kuma ana sanin mutum ne da malaminsa. In aka kalli annabi za a san lallai Allah al'alimu ne. Me yasa? Saboda ba a taɓa zuwa da annabi tambaye da bai sani ba. Wata rana annabi ya ce na san komai fa.
Na'am. La ilaha illallah.
Eh, na san komai, saluni ma ba ta ku tambaye ni duk abin da yake ranku, na san komai, in ji annabi. Hadisin Abu Dawud.
Hai.
Wani sahabi ya miki ya ce to ya so layi, tunda ka ce ka san kuma ina so ka ga in na mutu ni dan ina ne? Ya ce dan wuta ne. Sai yaya? A karamaka Allah, ko a gidansu aka gina aljanna ba su ya fito ba? To ai shi annabi ba mukulli ne a hannunsa ba, ba mukulli ne a hannunsa ba. Shi magnet ɗin halittar annabi, duk wani abu ƙullalle in ya tunkare shi sai ya buɗe. Duk duniya kowa ƙofar sarfafiya ce banda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mara gani in ya zo gaban annabi sai ya gani, mara tsayi in ya zo gaban annabi sai ya ƙara tsayi, mara haihuwa ta zo gaban annabi sai ta haihu. A'a, ka tuna sahabban nan da annabi ya aika, ya ce ku je gari kaza, ba su iya yaren yan garin ba, amma ba su ce wa annabi ba su iya ba, kawai suka tafi. Suna zuwa za su shiga garin yarensu, suna shiga garin yarensu ya koma kalar yaren yan garin. Haba malam, ka tuna sahabin nan da ya zo wajen annabi dare yayi, annabi ya ce ga sanda je ka haska, sanda ta zama fitila. Mu'jizar annabi Musa annabi ya ba wa sahabinsa a karbakan Allah. Shine fa ayu tabi'ir rasulin ayu Muhammadin. Duk wata mu'jizar wani annabi, wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nudqati al-ilmi aw min shaklati al-hikam. Can kuma ya ce wa hum kulluhum tarrun saratun أجلة وما قبل عبد الله عند الطوائف فموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لكائف ولكنما المختار أرفع منصبا. Kowa da girmansa, kowa da muƙamin shi, amma in aka ce annabi to kurin kusa an je ƙarshe. Shi yasa Allah ya ce mana tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka je malaman tafsiri gaba ɗaya zaka ga ba'dahum ɗin nan annabi Muhammad ake nufi. Faddalna ba'dahum, mun fifita sashin su, shi kadai shine ba'dahum din ala ba'din akan su gabaki ɗaya. Baya shiga rububi, eh, baya shiga rububi. In Allah zai kira annabi da rasulu, to a lokacin duk wanda zai biyo baya kuma nabiyu ne. Ba za a ce wa annabi rasulu a ƙara ce wani rasulu ba. In Allah ya kira annabi da nabiyu kuma, to kowa ka je ka bi ayar sunan shi za a faɗa. Wa iz akazna mithaqan nabiyina, mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum wa rasulun. Akramaka Allah. Su an ce nabiyina duka annabawa yau da Rasulullahi Musa, Rasulullahi Ibrahim, Rasulullahi Isa, Rasulullahi Nuhu, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya, yanzu sun koma nabiyina. In ga annabi to ina wani rasulu? Lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum wa rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Wannan la din ba lam ba tambayar su ake la tu'min, dole ku yi imani da shi. In ya zo kowa ya cire rawani kawai. Ah, haba akan makalla, annabi ya zo da rawani wa ko dan kwalin ba ta ka ɗauko to gayyin bayan shi na Allah. Ga annabi, in ga annabi ga yan wanda zai takama da Allah. A'a, in akwai waye ɗaura buraka da siddi, in akwai waye ba mu kullun aljanna, in akwai waye tare wa fada, waye tare wa fada. Nun wal qalami wa ma yastirun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'adarun ghayr mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum al-maktub. Za ku gani ni da ku za a annabi na za ku taɓa. Ka ji wancan annabin al'ummarsa su ce mai, su danganta mai wauta, ya ce Allah suna ce min ni wawawa ne. Allah ya ce kai ai ba wawan ba ne, gaya musu da bakinka. Ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ya ku mutane na, ni ba wawa ba ne, Allah ne ya aiko ni. Shi kuma ana taba shi sai ka ji Allah yana zarni zarni wa man khalaqatu wahida, barin da 20 ka kakkace musu open. Haba da Allah, haba da Allah. Ku yi haƙuri, ni kaina a guje-guje nake, ba ma a gurguje ba. Yanzu nake sabida saurin mu zo nan muka ƙi mu tsaya mu sha man da za mu yi tafiya. Kuma yanzu ina tsoron kar mu je mu rasa man a gidajen mai. Amma in aka ce annabi ya kira, kawai amsawa ake. Eh malam, ai ba a jira, ba a jira. Daga tafiya miki gida kawai muka shiga muka yi wanka muka ƙara fitowa. Haka ake yi. To wani zama malam, ga annabi ya bayyana, ba ka jin wannan barewar ita da wannan kurar kai ita da wannan makiyayi ya zo ce zai kama ta, ya kama ta, ta ce kai kai kana nan ta farauta kake, wawa da kai, ga annabin ƙarshen zamani can ya bayyana, kyakkyawan balarabin nan, la ilaha illallah, mafi kyawun halittun Ubangiji, la ilaha kai ajmal. Ai shi fa annabi ko suna ka bashi fa yayi mai kaɗan. In ka ce ajmalu mafi kyau kenan, ajmal mafi kyau, to shi annabi ya fi mafi kyau kyau, saboda shi huwal jamalu bi ainihi. Ya za shi ya ce ko walastu ara mustahsanan ghayr wajhihi falaysa jamalun ghayr wajhi al-mudassir.
Yace kai, ban taba ganin abu mai kyau irin fuskar annabi. Yace kai, babu ma kyau in ba fuskar annabi ba. Munazzahun an sharikin fi mahasinihi wa jawharul husni fihi ghayra munqasim. Ka taba jin irin shi? Kyau da kanshi yana tafiya sai annabi Muhammadu. Saboda shi ba sufa muayyana Allah yi wa annabi ba. Sifar annabi ba wai muayyana ce ta kana kallon annabi shine gobe ka ƙara dawowa wannan sifar za ka gani ba. A'a, da za ka kalli annabi haka ka gan shi, kai haka ka ƙara juyowa, to ya canza.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.